Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 10. Me za ki faɗa min? A ina na san ki? Sannan me ya taɓa haɗa ni da ke da har kike son yin magana da ke? A jere Zubaida ta jeho wa Kausar waɗannan tambayoyin. Kausar ta karance ta tsaf kafin ta soma faɗin. Na san za ki iya sani na, sunana Kausar Marafa. Sannan wacce ce kusan kaɗe ki da mota sati 2 da suka shige a gidan Alhaji Kasim da Suki da ke Maitama Close, Abuja. Still ni ce dai abokiyar auren Salim da Suki. Sunan Salim da ta ambata ya sa Zubaida saurin miƙewa. Kausar ta yi saurin riƙo hannunta. Malama, ki sake ni na tafi, babu abu ɗaya da ya haɗa ni da zantukan da kike min. Idan kuma buge ni da mota da kika kusa yi ne, ba laifinki ba ne, laifina ne. Dan Allah ki tafi ki ƙyale ni. Kausar ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, Zubaida, shin Jalal shi kaɗai ya miki fyaɗe ko har da Salim? Tambayar da Kausar ta mata ya sa ta fara losing control. Cike da masifa ta miƙe hannunta da ke riƙon da daga riƙon da Kausar ta mata. Cikin kuka take faɗa, "Leave me alone. Ban san abin da kike faɗa ba. Dan Allah ki ƙyale ni. Ki tafi and never come back." Daga haka ta wuce cikin gida da sauri tana ƙanƙame jikinta. Tana jawo rigarta tana rufe jikinta. Sosai ta bawa Kausar tausayi. Da gani ka san pain ɗin abin yana damunta. Zai yi wuya ta samu haɗin kanta a yanzu. Cikin gidan ta shige ita ma da sauri. Zubaida ba tare da ta bi ta kan Anna ba, ta wuce ɗaki gami da banko ƙofa. Jin haka ya sa Anna fitowa da sauri daga kicin. A tare suka yi kicibis da Kausar ta shigo gidan. Anna ta kalle ta da mamaki kafin ta tambaye ta, "Ina Zubaida?" Kausar ta ciro wani ɗan card a jakarta ta miƙa wa Anna ta ce, "Please Anna, ki bata wannan lambar waya ta ce. Whenever she feels ta mun magana, she can contact me through this number. Na gode." Daga haka Kausar ta sa kai ta fice daga gidan. Anna ta bi ta da kallo har ta fice kafin ta shiga juya takardar hannunta tana kallo. A daidai ƙofar fita daga gidan suka haɗu da Jalal. Kallon mamaki ya bi ta da shi, ita kuwa ƙaƙaro murmushi ta kafin ta ce, "Jalal, ka yi wuyar gani." Dan maida mata murmushi yayi kafin ya ce, "Me ya kawo ki nan?" Kausar ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Jalal, abin da nake son tambayar ka, na san tana da nauyi, but please be honest with me and tell me the exact truth." Jalal ya kuma binta da kallon mamaki kafin ya ce, "Ina jin ki, go ahead." Jalal, na san ku huɗun nan ba a raba ku. Kai, Salim, Labib da kuma Tarik. Dan Allah, ka faɗa min gaskiya. Are you the rapist or all of you? Please tell me if Salim was involved. I was told that you are the guilty one. Please ka faɗa min iyakar gaskiyarka. Take idanunsa suka kaɗa suka yi ja, tambayar da ta masa ya yi matuƙar sosa masa rai. But he don't want to ruin everything. He's doing this for the girl. Ɗagowa ya dube ta kafin ya ce, "Gaskiya suka faɗa miki, Salim ya faɗa miki iyakar gaskiyarsa. Now that you learn the truth, kar ki sake dawowa nan. Please, kin ji? Na roƙe ki." Kausar da jikinta ya sanyi ta gyaɗa kai a hankali kafin ta ce, "Ba zan sake dawowa ba insha Allah. Your wife told me the same." Da sauri ya dube ta kafin ya ce, "You mean you talk to Zubaida?" Gyaɗa masa kai tai a hankali. Fuskarsa cike da damuwa ya furta, "Oh no." Cikin sauri ya shige gidan Kausar. Kausar ta bisa da kallo har ya ɓace mata kafin ta nufi yadda ta faka ride ɗinta. Bai samu kowa a tsakar gida ba, don haka kai tsaye ɗakin Anna ya nufa. Yadda ta gansa ya shigo falon cikin sauri ya sa ta ƙwalla wani irin ƙara. Ta takure jikin garu tana ƙanƙame jikinta. A hanzarce Anna ta nufo falon, shi kuwa Jalal ko motsi ya kasa sai kallon da ya bi ta da shi. Anna ta watsa masa mugun kallo kafin ta ƙarasa ta rungume Zubaida tana rarrashinta. Jikinsa a sanye ya ajiye baƙar ledar da ya shigo da shi kana ya fice. Ɗakin sai ya wuce gami da zama bisa katifa. When will all this end? When? When? Kwanciya ya bisa gado, tausayin kansa da rayuwar da yake fuskanta suka cika zuciyarsa. Wayar da ta ciro ta yi dialing lambar Asma sannan ta saka a speaker. Bugu uku Asma ta ɗaga. "Hello barista, kina gida ko school?" Daga ɗaya ɓangaren Asma ta ce, "Ina school, akwai wani abu ne?" "Okay, shikenan, sai kin dawo gida. We need to talk ASAP." "What for? Maganar me ba maganar me? Ba ni hint. You sound serious fa." "Okay, I'm driving right now. When I get home I will call you back." "Wait, driving? Ina kika je da safen nan?" "Suleja na je." "Suleja, Suleja, wajen wa?" Asma ta tambaya cike da mamaki. Ku fa journalist ɗin nan kuna da bin diddigi don kun fi mu lawyers ma. Kausar ta yi murmushi kafin ta ce, "We will talk at home. Okay, bye." "Yeah, see you then." Daga haka ta yi hanging up zuciyarta cike da jin daɗi, at least yanzu ta san Salim ɗinta is innocent. Za ta ci gaba da shirin biki da ƙwarin gwiwarta.
Ko ofis bai fice ba saboda zafi da ƙirjinsa ke masa. Ciwo kamar wasa, babu yanda mami bata yi a kira family doctor ɗinsu ba. Alhaji Jamil ya ƙi yarda. Labil ne ya shigo fuskarsa cike da damuwa. Ya ƙarasa ya ɗan zauna gefen gadon da mahaifinsa ke kwance. Ya dubi mami da ke ƙoƙarin haɗa masa tea, kana ya ce, "Wai mami, har yanzu ya ƙi yarda a kira dakta ɗin?" Miƙewa yana ƙoƙarin ciro wayarsa a aljihu yake faɗin, "I am calling Dasuki Hospital, mami. Ba za mu biye masa ba." Bai gama yin shiru ba ya ji dad ɗinsa ya riƙe hannunsa. Juyowa yana dubansa da alama bakinsa ya karkace. Hannun mami ya riƙo ya haɗa da na Labib, cikin muryarsa da bai fita sosai ya soma faɗin, "Na bar muku amanar junanku. Labib, ka bi mahaifiyarka, sannan ke ma ki kula da shi, and please protect him." Baki na rawa Labib yake faɗin, "No, no, Dad, please stop saying all this. You gonna get better. We're taking you to the hospital right away." Mami kam ta kasa magana ma sai kunshe bakinta da ta yi tana kuka. Labib duk ya dabarce, ya rasa wanne zai yi. Ƙwalla kira ya shiga yi wa ma'aikatan gidan. Alhaji ya kuma riƙe hannun Labib gam kafin ya ce, "Be careful with your uncle, son." Daga haka suka ji kamar yana salati, duk da muryar ba sosai take fita ba. Cikin mintuna ƙalilan suka ji ɗib komai ya tsaya. Jijjiga sai ya shiga yi da iya ƙarfinsa yana faɗin, "Dad, Dad, no, please wake up, Dad." Kuka mai ƙarfi ya kubce masa sanda ya rungume dad ɗinsa da ƙarfin gaske yake kuka yana ambatar sunansa. Bai kula da mami ba da tuni ta sume. Ƙarar kukan Labib da suka jiyo ya sa ta nufo ɗakin da babu shiri. Iya Dala ta saki salati ganin Alhaji Jamil tamkar maras numfashi. Ga Labib na kuka rungume da shi. Wani ƙarin tashin hankalin ma shine hango mami da ta zube a ƙasa tamkar bata numfashi. A tamanin Iya Dala ta fice ta nufi gidan Alhaji Kasim. Yanda mami ta ganta gaba ɗaya a rikice ya sa hankalinta mugun tashi. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta ji labarin da Iya Dala ta kawo mata. Momi duk ta rikice, da ƙyar ta iya duban Jen ta ce ta kira kamfani a faɗa wa Daddy ya dawo gida, babu lafiya. A tare suka nufi gidan Alhaji Jamil ita da Iya Dala. Tsaye yake a saman penthouse sashensa na ɗinsa, ya hangi Momi da alama ma bata san yadda take jefa ƙafafunta ba. Ai babu shiri ya sauko ya nufo su. "Momi, lafiya? Me ke faruwa?" Salim ya tambaya cike da damuwa ganin hawaye a fuskar momin tasa. Rungume su ta tana kuka take faɗin, "It is your uncle Salim." Gaban sa wani irin faɗuwa. A hankali ya furta, "My uncle, what? What happened to him, mommy?" Jawo hannunsa ta yi suka nufi gidan tana faɗin, "I don't know, Salim. Let's go and find out." Sosai hankalinsu ya tashi da irin abin da suka gani. Mami dai da ta farfaɗo da aka yayyafa mata ruwa. Alhaji Jamilu kam sa'i yayi don ko ya amsa kiran mahaliccinsa. Rungume gawar mijinta ta yi tana kuka mai tsuma zuciya. "Jamilu, kar ka tafi ka bar ni, ba zan iya jurar rayuwa irin cikin rashin ka ba. Don Allah kar ka tafi ka bar ni, mijina." Momi da ita ma hawayen take ta ƙarasa ta rungume ta tana rarrashi. Labib yana ganin Salim suka rungume juna yana faɗin, "Salim, tell me my dad isn't dead. Tell me he will wake up. Tell me he can go through this. Tell me I'm not gonna miss him." Sosai Salim ya rungume sa, hawaye shi ma na ƙoƙarin kubce masa. A kiɗime Alhaji Kasim da Dakta suka shigo cikin ɗakin. Alhaji Kasim tamkar mutumin arziki ya ƙarasa kan ɗan uwan nasa yana faɗin, "Jamil, my brother, what on earth is happening to you?" Dakta ne ya matso ya shiga yin aikinsa, ya buƙaci su ɗan basu waje. Gaba ɗaya suka fice falo. Alhaji Kasim ma da Barista Manir sai dai kokomo suke yi, sai ka rantse ma har ransu abin damun su yayi. Dakta ne ya fito daga ɗakin jikinsa a sanyaye. Gaba ɗaya suka nufo sa suna son jin ba'asi. Alhaji Kasim ya ce, "Dakta, ya ɗan uwana, wani hali yake ciki?" Kafin dakta ya buɗe baki Labib ya riƙo hannunsa yana hawaye yake tambayarsa, "How is my father, doctor? Tell me, I can't see him right now and he can't talk to him." Sauke ajiyar zuciya dakta ya kafin ya ce, "I'm sorry, there's nothing I can do. Sorry for your loss." Tashin hankali maras misaltuwa suka shiga idan ka ɗauke Alhaji Kasim da Barista Manir, wanda hakan ba ƙaramin farin ciki ya jefa su ba. Burin Alhaji Kasim na mallakar Dasuki Holding ba tare da ƙaninsa ba ya cika. Matarsa da ɗansa kuwa abu ne mai sauƙi. Abinka da babban mutum, kankace mi an yaɗa kafafen watsa labaru. Kankace mi gidan ya cika fal da jama'a. Suna zaune a baranda suna tsinkar zogale ita da Anna. Duk da bata san daɗin uwa ba, amma tabbas tana jin daɗin zama da Anna. Tana jin kamar ta samu wani abu ne wanda a da bata samu ba a iya zamanta da Hadiza. Jefi jefi Anna take janta da fira, kamar wacce aka wurgo ta haka Hadiza ta duro masu a kunnenta manne da rediyo.
Sai faman ƙara murya take tana faɗin, "Ku ji ƙanin Alhaji Kasim Dasuki. Alhaji Jamil, Allah ya masa rasuwa yau da safen nan." Ƙirjin Anna ya yanke ya faɗi, ta shiga karanto inna lillahi. A ɓangaren Zubaida kuwa ko kaɗan ba ta tausayi ba, tunda ta san mahaifin Labib ne. Ƙarshe ma tashi ta a wajen ta shige ɗaki abinta. Hadiza ta bayanta da kallo don yanzu ko maganar arziki bai shiga tsakaninsu. Alhaji Kasim na zaune at the center a babban falonsa da aka wangame gaba ɗaya don karɓar gaisuwa. Mutane sai tambayar Labib suke, suna so su masa ta'aziyya, ciki har da su Alhaji Marafa da sauran tawagarsa na siyasa, da kuma tawagar ministoci da sanatoci da dai manyan 'yan kasuwa masu faɗi a ji a garin Abuja. Dadi ya kalli Salim ya ce, "Ina ɗan uwanka?" Salim ya ce, "Yana penthouse ɗina." Dadi ya gyaɗa kansa kafin ya ce, "Okay Daddy." Ya nufi sashensa. Zaune ya tattasa ya ƙurawa ɗin da ke gefen closet ɗinsa ido. Bin kifayen ciki yake da kallo, amma hankalinsa gaba ɗaya baya wajen. Maganar mahaifinsa na ƙarshe ita tafi yawo cikin zuciyarsa. "Be careful with your uncle." Me yasa Dad zai yi wannan furucin? Tabbas idan ya gano Alhaji Kasim has anything to do with his father's death, he will kill him for sure. Dafa sa da Salim ya ne ya katse masa tunanin da yake. Kallo ɗaya masa ya watsar. Salim ya ɗan zauna gefensa gami da jero masa kalamai masu taushi. "Labib, you need to be strong for your mom. Idan kai namiji ka kasa jurewa, ya kake tunanin mahaifiyarka za ta yi? She need you now. She need you more than ever. Please be a man. I know you can go through this. Besides, you are not alone. You have us, you have us alone together. Together we will through this as a family. Tashi mu je, people are waiting for you to give you their concluded greetings. Daddy ya ce ka fito, they are all waiting for you." Jin ya ambaci Daddy ya sa sa kallonsa kamar zai miƙe, sai kuma ya zauna yana girgiza kai yake faɗin, "Ka je kawai Salim, ban jin daɗi. Please ka rufe min ƙofa idan ka fita." Da mamaki Salim ke kallon su kafin ya ce, "Haba Labib, daurewa za ka yi, me kake tunanin zan je na cewa manyan mutanen da suke jiran ka? Haba, haba. Sai ka ce wani ƙaramin yaro." A harzuƙe ya ce, "I said leave me alone, Salim. If go out there, I am pretty sure I will see the bastard and assure you things are gonna get out of control. So leave me alone. Leave me, please. So get them whatever you think." Daga haka ya koma gaban window ya shiga kallon waje. Da mugun mamaki Salim yake duban sa, zai yi magana kenan Tarik ya shigo don ya ji shirin yayi yawa. Daga fitar Salim ɗin ya je ya shigo da Labib, sun kwashe mintoci. Kallon Labib da ke tsaye bakin window ya kafin ya dubi Salim. Alamun tambaya masa da ido, Salim ya ware hannaye gami da buɗe idanu alamun bai sani ba. Tarik ya ƙarasa ya riƙo kafaɗun Labib ya ce, "Let's go, Labib." Ɗago kai ya dubi Tarik kamar raƙumi da akala, haka ya soma bin sa. Salim ya ɗan fusgar da iska gami da bin bayan su, cike da mamakin maganganun da Labib ya yi. A iya sanin sa Labib kwana 2 bai tari faɗa da kowa ba, to ko da waye yake yi sai Allah. Har ya gama gaisawa da ilahirin mutanen da ke falon, idonsa akan Alhaji Kasim yake. Banda watsa masa mugun kallo baya komai, kai ƙarshe har Labib ma ya bar falon idanunsa na kan Alhaji Kasim. Gaba ɗaya Alhaji Kasim ya sha jinin jikinsa da irin kallon da Labib ke masa. A hankali ya saci jiki ya bi bayan Labib. Har aka gama kwana 3 ba su gane kan Labib ba. Wani yake zumbura a ɗaki ba tare da ya shigo sabgar kowa ba. Ranar da Alhaji Jamil ya cika sati guda cif da rasuwa, Dadi ya haɗa su a falo, Mami, Labib da kuma Barista Munir. Banda mugun kallo da yake watsa ma uncle ɗin nasa baya komai. Ko darajar gaisuwa ba su samu daga Labib ba. Alhaji Dasuki ya gyaran murya ya soma magana dangane da business ɗin marigayi Alhaji Jamil. Kama daga yawan shares ɗinsa da ke Dasuki Holding, bashin da ya ciyo daga bankunan ƙasashen waje. Ƙarshe ya tabbatar musu Alhaji Jamil ba shi da single cent da ya saura a Dasuki Holding saboda maƙudan basussukan da ake bin sa. Ai bai ida rufe baki ba, Labib ya miƙe kansa gami da cakumo babbar rigarsa yana faɗin, "How dare you, Kasim Dasuki?" Mami a zabure ta miƙe tana daka wa Labib wani irin tsawa. Barista Manir ya saurin ƙwatar mai gidansa. Binciko Labib da ke kan faman huci Mami tai tana watsa masa mugun kallo. Mamaki ya hana ta magana. Har lokacin bai daina huci ba yake nuna Alhaji Kasim da ɗan yatsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Mami, let me teach this man a lesson. How dare he zai ce dad ɗina ba shi da single cent a kamfani ɗin da kowa ya san hard working ɗinsa ne? Wallahi kayi kaɗan, Kasim Dasuki." Muryarsa ne ya sarƙe sanda ya ji saukar wata mari mai ji da lafiya a kuncinsa. Ɗagowa yana duban Mami da ke faman huci. Ga hawaye na bin kuncinta. Rike kuncinsa yana dubanta da mugun mamaki. Abu ne da tun tasowarsa babu wanda ya taɓa masa. Mugun kallo kawai yake watsa wa mahaifiyar nasa kafin ya soma faɗin, "Mami, You slapped me because of this worthless man? Mami, wallahi na tabbata Dad bai amso bashi ba, idan ma ya amso, to for the sake of the company ne. Sannan na rantse Alhaji Kasim was behind my father this. Labib! Mami ta daka masa wani irin tsawa, hawaye na bin kuncinta. Daga Alhaji Kasim har Barista Munir, mamakin Labib ya hana su koda motsawa. Ƙarasowa ya gaban Alhaji Kasim kafin ya ce, "Sai na zama ajalinka, ka rubuta ka ajiye." Daga haka ya wuce sama yana tafiya kamar wani kububuwa. Durƙusawa Mami ce a wajen ta shiga da kuka. Miƙewa Alhaji Kasim ya yana saɓa babbar rigarsa ya fice a falon. Zuciyarsa kuwa tamkar za ta fashe. Wai shine Labib ke gaya masa maganganu da duk duniyar nan babu wanda ya taɓa gaya masa, yana a matsayin yayan mahaifinsa? Lalle kuwa zai saita yaron nan yanda baya tsammani. Kai tsaye ofis ɗin cikin gidansa suka wuce shi da barista. Sannan ya danna wayar Faisal ya ce ya zo, yana neman sa urgently. Anna ta dube su a karo na biyu kafin ta ce, "Ka je ka yi wa su Labib ta'aziyya?" Ajiye spanner ɗin da ke hannunsa ya gami da goge gumin fuskarsa kafin ya ce, "Anna, zan je yau insha Allah da zarar na tashi aiki." Gaida kanta ta kafin ta ce, "To shikenan, make sure ka je please. Dan idan ma baka je ba, yau kam ni da kai za a ji mu." Murmushi ya mai bayyana dimples ɗinsa kafin ya goge baƙin man da ya ɓata masa hannu. Ya kamo hannayen Anna ya ce, "Anna na, Annan Jalal, na maki alƙawarin zan je insha Allah." Murmushi ta kafin ta kiɗa mai kai ta ce, "Na san zaka je Jalal, Allah shi maka albarka." Usman ne ya ƙaraso wajen yana faɗin, "A'a Anna, har kin gama kallon shagon namu? Ni nan na zo na zagaya da ke wajen da aka gyara manyan motoci ne." Anna ta murmusa ta ce, "Kar ka damu Usman, ai na gani a haka ma. Ubangiji ya dafa muku cikin sana'ar ku." Amin suka amsa da shi baki ɗaya, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Na bubbuga hannun Jalal ta kafin ta ce, "To Jalaluddin, ni zan wuce gida, na bar Zubaida ita kaɗai." Ta juyo ta dubi Usman da ke tura tayar mota ta ce, "Usman, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ga boy ɗina na ka kula min da shi." Murmushi Usman yayi kafin ya ce, "Ai babu komai Anna, ai ni da Jalal abu guda ne, kuma insha Allah zan kula da shi kamar yadda kika ce." Ya ƙara shi magana yana dariya wa Jalal. Harara Jalal ya watsa masa kafin ya ƙarasa ya shigo ya riƙo hannun Anna suka fice har waje, ya tare mata a daidaita har sai da ya ga barin su wajen kafin ya dawo cikin workshop ɗin. Usman sai masa dariya yake, wai anya ba shagwaɓa yake wa Anna ba shi yasa take treating nasa like a kid? Murmushi da gefen bakinsa ya kafin ya ce, "She's always like that and I love her so much. She's my parent. Ban san daɗin mahaifi ba sai nata. She was my only family until Zubaida come into my life." Jikin Usman ya ɗan yi sanyi da jin kalaman Jalal. Shiru ya ɗan biyo baya kafin Usman ya ce, "And you are very lucky to have them as family, she and your wife Zubaida." Kallonsa Jalal ya kafin ya gyaɗa kai a hankali ya ce, "Yeah, I know." A wani ɓangare na zuciyarsa kuwa tunani yake, anya shi da Zubaida za su iya kasancewa wannan family ɗin kuwa? Kai, abin da kamar wuya, tunda already ya amince zai tafi ya bata waje ta sha iska. Kila idan ta jima bata gansa ba ta mance komai. Ƙarar hon ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Wata rantsatsiyar BMW 2016 ne ta shigo cikin garejin gyaran motocin. Gani ya Usman ya miƙe da sauri ya nufi mai motar. Harshe suka yi, fuskokinsu ɗauke da murmushi, kafin ya ji Usman ya ce, "Allah taimaki Shatima, Allah ƙara wa Shatima tsawon rai." Dariya suka yi su duka biyu kafin Shatima ya ce, "Likitan mota, Allah ya shirya ka, wato dai ba za ka daina min wannan tsiyar ba." Usman ya kuma yin gajeren dariya kafin ya ce, "Ranka shi daɗe, irin gaisuwar da ta kamace ku kenan." Murmushi kawai Shatima ya kafin ya ce, "Ka san me? Wallahi sauri nake, zan wuce Kaduna yanzu yanzun nan. Shine na ce bari na zo ka kwance min waɗannan tayoyin. Dan jiya ma na iso Abuja kuma tun jiya nake jin kamar suna rawa." "Wai urgent kake so? Gaskiya sai dai ka bar ta ta kwana a nan, don wallahi ni yanzu ma gidan abinci muka nufa," cewar Usman. "Haba ka dakto, kar mu yi haka wana. Wallahi idan saƙon nan bai isa Gombe jibi ba, ran mai martaba zai ɓaci ne, kaga bai kamata ma a yi failing ɗinsa ba." Usman ya ɗan taɓe baki kafin ya ce, "To wai kai inji ne? Daga Gombe ka nufi Abuja, daga nan Kaduna kuma ka dawowa Abuja, sannan ka koma Gombe, shin ba zai maka uzuri ba? Kai su dai masu mulkin nan izza da isa ne da su. Yo ba dole mota ma kullum a gareji ba?" Gajeren tsaki Shatima ya kafin ya ce, "Wallahi kai fa kana da iskanci Usman. Ce maka aka mai martaba na magana biyu? Yarda da ni da ya ai shi ya sanya ya ɗaura ni kan hidimominsa. Sannan wannan sunnar sarakuna ne, ba su magana biyu. Kai wallahi do I have to explain myself ma? Gyara ne dole ka min yanzu yanzun nan." Nannaɗe hannayen rigarsa ya sunkuya gami da wanke hannunsa da ruwan da ke a cikin buta. Ya ɗiba yana ɗan Buge wandon jeans ɗinsa ba tare da ya kuma ce ma Shatima komai ba. Ƙarya fa kawai Shatima ya gami da turo hula gaban goshi yana kallon Usman cike da mamaki. Ko da yake ba abin mamaki ba ne idan dai Usman ne ya yi fin haka ma. Jalal, mu je idan ka gama, ya faɗi haka yana ƙarasawa wajen Jalal da ya canza kayan jikinsa daga uniform blue na aiki zuwa shirt da jeans. Fuskarsa kuwa ruwa ya kwanta lub. Wanda aka kira da Jalal Shatima yake kallo. Haka kurum ya tsinta kansa da faɗuwar gaba. Sannan wannan daga gani miskilin ƙarshe ne. Don ko kaɗan Shatima bai kawo akwai wani a wajen ba. Don tun fara maganar su ma Kanzil bai furta masu ba. Shatima ya ƙarasa gami da miƙa masa hannu ya masa sallama. A taƙaice Jalal ya amsa suka yi musabaha. Shatima ya ce, "Don Allah Jalal, ka taimaka min kar ka biye wa wannan maras kirkin. Wallahi tafiya ce a gabana, kuma ni idan ba wannan garejin ba, bana zuwa ko ina. Ni shine ma in particular yake gyara min mota, dan ya ga na riƙe amanar sa ne shi yasa yake min wulaƙanci." Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.